Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ba abin da za dai mu ce kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Halin da ake ciki a ƙasar mu Najeriya na tsada, matsanancin tsadar rayuwa, ba abin da za mu ce sai dai mu ce ya Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi a irin wannan hali da ake ciki. Wata baiwar Allah ta fito ta yi wasu bayanai masu ratsa zuciya, bayani mai ɗauki mai cike da abin tausayi, tare da ba da shawara ga magidanta a game da wannan hali da yanzu aka al'umma suka tsinci kansu na matsanancin tsadar rayuwa da ake ta fama da ita. Duba da yacce za ka tsinci akan samu mutane a rana wani wallahi abin da zai ci sau ɗaya a rana yana nema ya gagari mutum. Za ka ga mutane suna tafiya a hanya, wani ma tunani ya masu yawa. Wallahi kai kana ganin mutum kai ka san cewa a firgice yake, babu zaman lafiya. Wannan baiwar Allah yanzu ta fito ta yi wasu bayanai, bayanan masu ratsa zuciya ne, sannan kuma ta yi bayani, cikakken bayani ga magidanta a game da irin yacce ya kamata al'umma su yi ƙoƙari magidanta su tallafa wa junansu, kuma su ba da dama su magidanta musamman maza su yi ƙoƙari su haɗa kai da matansu ta yacce za a yi su ma matan su samu wata sana'a da za su dinga yi don a rufa wa juna asiri. Maganganun dai wannan baiwar Allah yana cike da wasu darasussuka wanda in an ji mutane za a iya ɗauka. Ba za duk da ce dai a maganganun nata ba za a iya cewa ba kuskure ba. Akwai yiwuwar a samu kuskure a cikin maganganunta, amma fa maganganunta da yawa yana kan hanya, ya kamata a duba. Insha Allahu yanzu za mu sada ku da wannan baiwar Allah a ji irin bayanan da take, a yi ƙoƙari a saurari bayananta da idon basira, a ji inda ta yi daidai jama'a a ɗauka, saboda maganganunta wallahi ni dai a fahimtata suna cike da darasi da kuma ɗaukar da kuma wayar da faɗa da kuma fargar da al'umma. Sannan a maganganunta ba za a rasa kuskure ba a ciki. Inda aka ga ta yi kuskure sai a nemi sai a bar kuskuren ko a yi mata gyara in ya so, ko a comment section mutane sai mu kuma ku faɗi inda yake da kuskure a gyara. Amma in Allah ya yarda yanzu za mu haɗa ku da ita, bayan ta gama ni kaina zan yi ƙarin haske akan maganganunta, inda ni ma nake ganin cewa ɗan kuskure ne ni ma zan faɗa. Jama'a, sai mu bar muku ragowar, sai mu ga a me kuke gani akan maganganun da ita wannan baiwar Allah ta yi. A yi sauraro lafiya.
Namiji da ya gan wannan bidiyon ya tsaya saurari wannan bidiyon, saboda akwai wani magana mai mahimmanci da nake son in yi. Amma kafin yi wannan magana, akwai wani bidiyo da nake son ɗaura na minti 1 ne kawai. Mu kalla wannan bidiyon, sannan zan dawo in yi magana akan wannan bidiyon.
Wallahi tallahi da mutum yana mutuwa ya dawo, idan muka mutu muka dawo, waɗanda za mu yi damba da su mu kutufe su mu daddanna musu ashar, wallahi suna da yawa. Duk wanda baka zaton wallahi zai ci amananka ko zai abandoning iyalinka, wallahi zai yi. Da ka gina iyalanka, the only way da zaka gina iyalanka wallahi ta hanyar matarka. In kana da kuɗi sai gida ka ba ma matarka. Kana da gidaje 10, matarka ta zama ita ce, ba magana wani best friend, matarka ta zama ita ce best friend ɗinka. In kana samun 10,000 ka ce mata 10,000 kake samu. In kana samun 100,000 ka ce mata 100,000 kake samu. In kana samun miliyan ka ce mata miliyan kake samu. Kar ka yadda da huduban Hausawa, muguwar huduba. In kana samun 10,000 ka ce mata 1,000 kake samu. In ka ce mata 10,000 za ka yi kaza, za ka yi kaza, ƙarya ne.
Wannan bidiyo in ban gama ba a part 1, zan muku part 2. Sannan saboda akwai points da yawa da nake son in raising a wannan bidiyon. Na farko, babu ba abin da ya kai mahimmanci da ka auren mutum da zaka iya yarda da shi da komai naka. Saboda aure, wallahi duk auren da babu yarda, to kawai auren da an samu aure ne da yake zama a ga A foundation ɗin ƙarya, saboda namijin zai dinga ma matan shi ƙarya, matan ma za ta dinga ma mijinta ƙarya, saboda babu yadda wannan auren. Me ma zai kai ka ko kuma me zai kai ki auren wanda ba za ki iya yarda da shi ba? Kana da mata, kuna zamantakewan aure, kuna da yara tsakanin kowa, a ce ba ku yarda da juna ba. Kana da dukiyoyin da bata san shi ba, kana da kadarorin da bata san shi ba. Kun san mutane nawa ne suka mutu a yau da ya zamanto sun bar iyalansu a cikin wahala? Kuma wallahi suna da accounts da bankuna daban-daban, account ɗin nan da is reading billions of naira ko millions of naira cikin account ɗin nan, iyalansu ba sani ba. Suna da filaye, suna da gidaje, suna da kaddarorin da iyalansu ba sani ba. Yau za su kwanta dama su mutu, iyalansu suna cikin mawuyacin hali, kuma ba san cewa babansu ko kuma mijinta ba yana da wannan kadarorin ba, kuma haka za su dawwama a wahala. Bari ku sani, amana yanzu yayi wahala a duniya wallahi. Bankuna, abin da mutane ba su sani ba kuma zan educate mutane shine, a yau in kana da account, kana da next of kin a account ɗinka, banki are expecting you ka gaya ma next of kin ɗinka cewa shine next of kin ɗinka. Ku je ku yi tambaya da kyau. Yau in ka kwanta dama ka mutu, ko nawa ne ke cikin account ɗinka, in next of kin ɗinka bai sani ba shine next of kin, ya je account ɗinka, wallahi wallahi ba sa kiran mutum, ba sa kiran mutum. Za su bar kuɗin ne for 2 years. After 2 years, if nobody come ya claim wannan kuɗin, za su confiscating wannan kuɗin. So yau in ka mutu, ba wanda ya san kana da wani account ko wani abu, haka iyalanka za su dawoma a wahala, ba wanda zai sani. Sannan kuma it is very very important ka gina matanka. Na sha faɗan wannan, na taɓa yin bidiyo. Ya zama to kana da mata, ka gina ta kan sana'a. Me zai sa maka auren mace da ba za ka iya yarda da ita ba? Ita babu aikin gwamnati, babu sana'a. Yanzu mutum ma ko yana aikin gwamnati, ya zama dole ya haɗa da sana'a, saboda nawa ne albashin? Ga rayuwar yanzu ya yi tsada. Last week, satin da ya wuce, muka siya kwai a gida, crate uku kawai na kwai 7,500. Kowane crate kwai na guda ɗaya 2,500. To ina za mu je da rayuwar nan? Nawa ne albashinka ko kuma nawa ne albashinki? Nawa ne kake ɗauka a wata da aka ce matanka ba za ta yi aiki ba? Yau in rai ya halinsa, ba a ce kai ne gawan farko ba, amma in kai ne gawan farkon a yau ba, ka kwanta dama ka mutu, wata mace ka bari, za ta iya kula da yaranka? Za ta iya kula da ƙaddarorinka? Sannan bari ku ji abin da ba ku sani ba shine, ko a cikin family mu wallahi babu amana. Yau ka kwanta dama ka mutu, wallahi wallahi ko a cikin family ka babu wanda zai tuna da iyalanka. Family ka mutane ɗaiɗaya ne za su tuna su ɗauka waya su kira matanka. Yau kana kwanta dama, mutane za su cika gida. Sadakan uku kowa zai cika, sadakan bakwai kowa zai cika, sadakan 40. Rabi rabin mutanen da suka zo sadakan bakwai da sadakan uku ba za gansu a sadakan 40 ba, an fara watsewa fa kenan. A cikin abokanayenka da kyar a samu mutum ɗaya mai amana zai zo yana duba familin ka. Amma in ka gina matanka, ka bar matanka tana sana'a, ta san abin da take yi, yau in ka kwanta dama, makarantar yaranka sai dai su yi kukan kewanka, amma makarantar yaranta za ta iya ɗaukan nauyin su, ciyarwa, shayarwa, sa musu sutura a jiki, komai za ta iya ɗaukan wannan nauyin. Saboda me? Saboda ka rasu ka bar mata, ka gina matanka akan sana'a. Rashin yadda a aure yana kawo matsaloli da yawa. Saka ga wani namiji ba zai yadda ya gina matan shi ba, ba zai yadda ta yi sana'a ba, sai ta zauna a gida a matsayin full housewife. Akwai sana'o'i da yawa da mata za su yi daga gida su yi sana'ansu, daga gida za su yi sana'ansu. Kuma wallahi to yanzu mutane nawa ma suke da shago yanzu? Maganar internet ma, yanzu mata nawa ne suke da shago yanzu? Mutane suna making, suna sai da kaya a cikin miliyoyi a cikin sati, a cikin wata, kuma wallahi ba su da shago, daga gida, internet kenan. That is the power of internet. Wa a ce amma zai aure wa babu yadda a aure, sai kiga wani mutum ya mutu yana da kaddarori, family sa ba su sani ba. Sai ga mutum ya kwanta dama ya mutu, sai kiga family suna shan wahala. Sannan kuma kana da kuɗin, kana da arzikin da ya zamanto family ka bai kamata su sha wahala ba. Saboda me? Saboda tsabagen rashin yadda. Kana nan kana cewa ai na aje kaza, na aje kaza, na aje kaza, ba wanda ya sani. Baka faɗa ba, baka rubuta ba a wani waje, a ce maybe ka rubuta a will ne ko wani abu ka ɓoya wani drawer, in ka mutu family ka za su ɗauka su karanta. Akwai wata ta yi magana na gani a internet, ba musulma bace, ta ce wallahi babansu ya mutu last year. Ta ce gaskiya kan ba su san komai akan account ɗin shi ko akan wani abu ba. Ta ce amma wallahi akwai drawer a ɗakin sa, ya ce komai da komai ya rubuta a wannan takardar. Ta ce hatta pin da zaka yi ka shiga internet banking ɗinsa, ya ce wallahi ya rubuta. Duk abin da ke, duk kadarorin da ke da shi a duniya ya rubuta. Ta ce wallahi yana mutuwa, bayan kwana 3 suka duba wannan drawer suka gani kuɗaɗen da yake da shi a account. Ta ce wallahi ba su ma je banki su reporting ya mutu ba. Ta ce suka shiga account, mobile bank ɗinsa, suka transfer kuɗin gabaki ɗaya, saboda komai da komai ya rubuta. Kun gan bai faɗa ba, amma bai wahalar da su ba. Ya aje shi a wajen da ya san cewa yau in baya nan za su gan shi cikin sauƙi, kuma komai da komai nashi na nan a wajen intact. Ko lawyer yanzu zaka yi da lawyer ka ɗauka papers wa'yansu wai saboda tsabagen daƙiƙanci, wai su ɗauka wai papers ɗin su sai su ba ma lawyer. Kana mutuwa, lawyer an gaya maka zai riƙe amana? Lauyoyi nawa ne suke da amana yanzu?
Kana da mata bata san abin da kake da shi ba, baka san abin da ka tara ba. Shi yasa it's very important ka gina matanka. Yau in ka gina matanka, ko kana da biliyan nawa ne a account, ba ta saka ma arzikinka, ba ta saka kuɗin ka ido ba. Saboda bai saba tana neman nata. Kai as a responsible husband, ka san abin da ya kamata ka yi, saboda ka san cewa ciyarwanta, shayarwanta da komai Allah ya ɗaura maka ne. Kuɗinta nata ne. Ko ba haka bane? Amma ba taɓa sa ido a kuɗinka ba sai abin da ka ɗauka ka ba, saboda bai saboda tana da sana'anta, tana samun kuɗin nata, za ta ɗauki kuɗi a cikin dukiyanta ta ma familin ta hidima, ta ma naka familin ma hidima ba tare da ta tambaye ka ba, ta ma yaranka hidima. Saboda me? Saboda ka gina mace ta san abin da kake yi. Amma wai sai mu zo mu zauna wai a duniya yanzu ga namiji wata ni ban san mata na ta yi aiki. Ai ba wai sai sana wasu dinga zagin mazan da suke ce su fa suna son mace ta yi aiki, wasu dinga zagin su. Ai duk namiji da ya san abin da yake son matan shi ta yi aiki ko ta yi sana'a, ba wai yana kwaɗayin kuɗin ta ko yana sai karɓa abin da take da shi bane, a'a, saboda namiji ne mai tunani. Kai ko baka mutu ba a yau, akwai matsaloli da ake samu a business, za a iya koran ka wajen aiki, za ka iya samun kariyan arziki, za ka iya samun wasu matsaloli da ya danganci kuɗi. Matanka za ta iya rufa maka asiri ba tare da ka je waje kun nema bashi ko ka rage murya kana neman bashi ba. Saboda me? Saboda ka aje mata a gida da ya zamanto tana sana'a, za ta iya rufa muku asiri tsakaninka da ita, ta rufa muku asiri, ta ɗau nauyin gida. In Allah ya hore maka, ka ɗauki kuɗinta ka bata. Shine amfanin uwa da uba su kasance suna sana'a. Sannan ka gina mace tana sana'a, wallahi wallahi za ku haifi yaran da ya zamanto za su tashi sun san zafin nima, saboda babansu na nima, uwarsu na nima. Sun tashi a gida da ya zamanto iyayensu gabaki ɗaya suna nima. Ni an haife ni ubana na aiki, bayan aiki babana na da gona da yake noma, ya sa a masa noma. Na tashi kuma na samu uwata ba ta zama, mamana kamar soja ne, tana nima, cikin sana'anta na same ta. Shi yasa na tashi da son sana'a da son neman nawa. Ba zan taɓa zuwa in rage murya saboda ina neman abu a wajen ɗa namiji ko ɗa ya mace ba, saboda na san cewa duk abin da nake nema a wajen ka zan iya nema da sana'a na kuma in samu kuɗin in ma kaina. Zaka tashi kana da yaran da ya zamanto sun san abin da suke yi, ba su san maula ba, saboda sun san zafin neman na kansu. Ina fatan dai mun koyi wani abu a wannan video. Dan Allah da Annabi, it is very important mu cire wannan mentality da muke da shi ɗin nan, mu gyara mentality din mu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira.
To, ‘yan uwa, an ji bayanan wannan baiwar Allah, duba da irin halin da yanzu aka shiga a wannan ƙasar tamu ta matsanancin tsadar rayuwa. A yanzu fa ba shinkafa ba, masara buhu ɗaya, masarar da ita ba ma a cika amfani da ita a ma'amalar yau da kullum na cikin gida ba. Da yawa mutane ba su samu da masara ba, masara ta kai ₦55,000 zuwa 60 fa. A yanzu halin da ake ciki kenan, al'umma suna cikin wani mawuyacin hali. Wannan shine ya kai ga wannan baiwar Allah ta fito ta yi magana, ta ja hankalin ma'aurata akan ita abin da take gani gashi. To, magana ta gaskiya, ni a taliƙin ni a karan kaina, a taliƙin da zan yi game da wannan maganar wannan mata. Eh, wannan maganar da wannan baiwar Allah ta yi gaskiya yana da kyau, abu ne mai kyau. Duba da yanayin halin da ake ciki irin wannan, idan da a ce su ma mata suna da sana'ar yi, mata na gida suna da sana'ar yi, to in Allah ya yarda shi kansa mai gida zai samu sauƙi sosai wallahi. Duba da yanayin halin da ake ciki, musamman mutane talakawa. Idan ya zamana kai mai gida abin da kake samowa yanzu sai a hankali, sakamakon sana'ar da ita wannan baiwar Allah mata take yi, za ta iya taimakawa a gida. Kuma magana ta gaskiya, kowa ya san mata da tausayi. Yana da wahala in dai mace tana son mijinta tsakani ga Allah, har ga Allah, ta ba ta son rabuwa da shi, tana son sa tsakani ga Allah. To in dai tana da abin yi kuma Allah ya taimaka ita ma tana samu, na yi imanin ganin cewa yacce mijinta ya shiga wani yanayi, abubuwan sai a hankali, ita ma za ta dinga ɗan taimakawa da abin hannunta, ana rufawa juna asiri. Ka gan Allah da kenan, idan aka ce su ma matan suna da abin yi, to za a samu sauƙi. Ba kamar macen da za a ce kawai tana gida ba ta da sana'a ba ne ba, komai miji ne zai yi. To kaga kai miji dole za ka shiga wani yanayi. Amma idan aka ce matarka tana da abin yi, tana ɗan samu, to in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Ko in Allah ya yarda duk yacce za a yi, ko iya 'ya'yanka kawai take ɗan Take da yake a tare da ita, take rufa asiri, take yi wa wasu abubuwa, kaga ta sauke maka nauyi. Kuma yana da wahala mace a ce ta haifi ɗa a cikinta, wallahi tallahi tana da kuɗi, baka ga ta yi wa ɗan hidima ba. Kuma idan ta yi wa ɗan hidima, kaga kai ta sauke wa nauyi. Maganar matan nan akwai abin duba, kuma kowa ya sani a addinin Musulunci ya halatta ta yi sana'a, mace ta yi sana'a, ya halatta mata aure ta yi sana'a. Mu duba baban mahaifiyarmu Nana Khadija radiyallahu ta'ala anhu, matar shugabanmu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. An ganta shahararriyar 'yar kasuwa ce, tana da arziki, shahararriyar 'yar kasuwa ce. A duba ta yi hidima ga addinin Musulunci da arzikinta. To a kawai ni a wajena, gyaran da wannan ɗan gyaran da za a yi wannan matar, da a cikin kalan maganganunta sai ta yi magana ta ce sai a duba, tunda addinin Musulunci ya halatta mata aure su ma su yi sana'a, to sai a yanzu duk sana'ar da mace za ta yi, sai a duba addinin Musulunci, shari'ar Musulunci, wace iriyar sana'a ta ba wa mace dama ta yi. Ya zamana idan za a sana'ar da mace za ta yi, da mata aure za ta yi ko ma ba mata aure ba, a ɗora shi akan gwadaban Musulunci. Tun da gashi kamar suna na Khadija radiyallahu anha da sauran mata magabata salihan bayi, duk an same su sun yi sana'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ƙofa, addinin Musulunci ya ba da ƙofa. Sai dai duk sana'ar da mace za ta yi a gina ta, kai har namijin ma, duk sana'ar da mutum zai yi a gina shi akan doron addinin Musulunci. Ni a wajena wannan shine kawai gyara. Amma magana ta gaskiya, a ce musamman a irin wannan halin da muke ciki, yana da kyau a ce su ma mata sun samu wata sana'a wacce za su dinga yi don a rufa juna asiri, a gudu tare a tsira tare. An san duk sana'ar da mace mata aure za ta yi dai, duk wani haƙƙi yana kan namiji, amma bisa tausayi, mata suna da tausayi, dole za su ɗauke wani nauyin, wallahi dole. Ko kai ba su yi maka ba, za su yi wa 'ya'yanka. In sun mace ta yi wa ɗanta, ai kamar ta yi maka ne. Ba yacce za a yi, ko tufafi take iya siye take ba 'ya'yan suna sawa, nauyin da ya kira a wuyanka ne kuma ta sauke ma. Wannan halin da muke ciki kuwa, idan aka ce mace tana yi, ko a wajen ƙarin kuɗin cefane, ranar da baka samu ka zo ka same ta ka ce babu kuɗin cefane, gashi gashi, a yi haƙuri, cikin lallama, wallahi in tana da shi ita za ta yi, kaga an ɗauke wani nauyin. Wannan shine magana ta gaskiya a game da baiwa maganganun da wannan baiwar Allah ta yi. Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya yaye mana wannan tsadar rayuwa da ake ciki, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Sannan 'yan uwa, muna so mu ji ra'ayinku, ku ya kuke gani a comment section. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin sa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.